Allah ya taimaka maka sai a gwada ba. Sai ka kyauta. نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Al-Nur da ke nan wasan Abuja don karanta littafin mu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai.
Amin.
Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja ne gare mu, ba hujja ne a kanmu ba. Muna roƙon Allah ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtarsa a gidan aljanna tare da iyayenmu da malamanmu. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 100, kuma ina fatan mu sauke littafin insha Allah ta'ala a yau. Ya zama dai insha Allah ta'ala mun yi darasi 100 mun kammala Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma na zo da niyyar haka. So insha Allah ko da karatun to sai ku ta bi da a haka. Amma zan yi ƙoƙari in tabbatar da cewa insha Allah dukkan wani muhimmin bayani na faɗe shi. Tare da cewa dama mun riga mun yi karatu akalla guda biyu a babin, don haka ba zai zama da damuwa ba, an riga an yi shimfiɗi na fahimtar babi ɗin, tunda babi ne da ke bayani akan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki, babu ma ja'a fi ru'yati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil manam. Wannan kuma muna fatan ya zama shine karatu na ƙarshe.
Insha Allah.
Babi na 56, darasi na 100. Yau muna nawa ga wata? 21. Muna da ran 21 ga watan Sha'aban, hijira shekara ta 1442 insha Allah. Da na'am. Da 21, daren 22 ga watan Sha'aban, hijira shekara ta 1442.
Karatu ya ƙirga kansa darasi 100. A wane wata muka fara karatu? Gabanin nan a wane shekara muka fara? Wai 2017 shi ne duk da nake gaya muku kullum. Ai wanda ba ka san shi za ku faɗa.
1438.
Shekara ta 1438. Zadakallahu ilman wa imanan. Haka ne, mun fara darasin a shekara ta 1438, yanzu ko muna shekara ta 1442. So akalla kaga shekara 4 aka yi a karatun. Sannan a wani wata aka fara? A wani wata aka fara? Babbar magana. Mun fara a watan Rabi'ul Awwal. Rabi'ul Awwal shekara ta 1438. Wani rana, nawa ga wata? To idan zan tuna, mun fara 2 ga Rabi'ul Awwal 1438. So akalla kenan tun da 2 ga Rabi'ul Awwal, yau kuma muna 22 ga Sha'aban, wata nawa ya karu akan shekara 4? Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jumada Awwal, Jumada Thani, Rajab, Sha'aban, 22. Mun yi wata 5 da 'yan kwanaki akalla guda 20. Shekara 4 da wata 5 da kaman kwana 20. So idan ka ɗauki shekara ta musulunci, kana da kwana nawa? Usually ana samun a kiyasta kwana 355. In kai wannan sau huɗu ya baka nawa kenan? 355 sau biyu ya baka nawa? 710. So 710 sau 710 ya baka kwana 1420. Daga 2 ga Rabi'ul Awwal zuwa 22 zai baka kwana nawa? Zai baka akalla kwana 168. Idan ka hada zai zama mun yi akalla kwana 1588. So akalla kenan kaga mun samu shekara 4 da wata 5 da yan kai. Wannan su ne kwanakin da muka yi muna karatun. Allah ta'ala ya sa ya zama mai amfani gare mu. A usually a karatu ban cika damuwa da gaggawa ba. Abinda na damuwa da shi ya zama an yi gamsasshen bayani kuma an fahimta. Wannan shine hikimar karatu, ba adadin takardun da muka sauke ba, a fahimtar da muka musu da kuma kwatanta aiki da abin da ke cikinsu da muka yi. To wannan shine muhimmi a karatu insha Allah. Ga tambayoyi sun zo da yawa, kuma ina so ku yi karatun mu kammala a yau, da ban sani ba ko ma hakura za a yi da su ko haka za a amsa su. Kuma ga Ramadan na zuwa, kamar yadda aka saba, idan Allah ya sa ya yiwu, in Allah ya sa ya yiwu, duk ran da aka tashi 1 ga watan Ramadana shine ranar da za mu fara tafsiri. Ran da aka tashi 1 ga Ramadan, kuma mafiya yawa mukan fara darasin ne kamar 5 saura, tun da yanayi ne na mutum sai ya je aiki ya tashi ya zo ya yi. So wani lokaci daga wurin aikin da ke tafiwa wurin karatun kai tsaye, so zai zama kamar wajen 5 saura kwata a tashi zuwa 6 saura kwata ko abin da ya kama da wannan insha Allah, na bambancin mintuna kaɗan. Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya ji kan mahaifa, amin ya hayyu ya qayyum. Zan karanta da ɗan gaggawa ko? Don malam, don Allah shawarwari da kuma hanyoyi da mutum zai bi don ya haddace Qur'ani mai girma nake nema. Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin. To ina ga na amsa wannan tambaya a Ramadan kamar shekara 3 da ya wuce akan hanyoyin da ake bi na haddan Qur'ani da kuma ma dukkan neman ilimi. A tun da kai almajirin ilimi ne, abin da zan baka shawari, ka nemi littafin Al-Ilm na Ibn Uthaymin, na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaybi At-Tamimi rahmatullahi alayh.
Amin.
Littafi ne mai matuƙar muhimmanci da yake bayanin ilimi da kuma hanyoyin da ake neman sa Wanda haddan Qur'ani ya shiga cikin wannan hanyoyi da ilimi da ake nema. Kuma muhimmin abu idan mutum yana so ya yi nasara a karatu wanda ba makawa gare shi shine mutum ya dage ya karatun don Allah da takawa da ikhlasi. Ayoyi guda biyar na farkon Suratul Alaq sun isa su bayyana mana darajar ilimi da kuma yadda ake neman ilimi, ake karatu. Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Waɗannan ayoyi guda biyar a dunkule sun mana bayanin yaya ake neman ilimi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, don haka abin da yake maka nasiha, ka nemi littafin Al'ilmu a zaka karanta, za ka ga matakai. Kuma shi haddan Qur'ani, duk baiwar fahimtar ka karatu, kaga mutum ya haddace, to babu kokonto ya sha wahala.
Na'am.
Wannan babu kokonto ya sha wahala. Nakan karanta kwatanta karatun addini da na zamani, tunda dukkan mutum ya yi guda biyu, musamman haddan Qur'ani. In ka ɗauki haddan Qur'ani ka karanta kwatanta shi da yin PhD, tsakani da Allah za ka ga kamar wasa da yin PhD. Shi ne yin doktora, wato digirin digirgir. Za ka ga kamar wasa ne, tunda duka ne Allah ya jarabi mutum ya samu ikon zama ya yi karatun duka. So mutum ya san wahala. Shi yasa mutane suna complaining wahala na research a PhD, ana bahasi, ana research, yakan bani dariya. Saboda me? Sai mutum ya zauna haddan Qur'ani zai fahimci bambancin. Tare da alhamdulillahi muna yara ƙanana aka samu haddan Qur'ani. Ni na shiga haddan Qur'ani ko karatun zamani ban taɓa yi ba. Kuma muna haddace da yawa a Qur'ani, mu zo masallaci muna yara ƙanana ba mu ma san me Qur'anin ba. Liman yana cikin karatu yana can gaba, muna sahu na uku ko huɗu, sahun yara. In ya tutube mu muke ta da shi, har ma idan da sallah a juyo ana koran mu koma can baya, saboda ban ma san me ba. Amma dai in dai ya tuntube, to daga bayan zai ji yara ƙanana sun tada shi. Kuma wallahi ba musamman me Qur'ani ma ba, wani darajarsa da muka sani, kawai dai yarinta ne a yi. Amma duk wanda ya karatun Qur'ani ya san akwai jin jiki, akwai matuƙar jin jiki. Kisa nakan yi dariya in ana ƙirga intellectuals, sai a ɗauko wani wanda ya karanta karatun zamani ko computer science ko sociology ko political science ko history, shi is an intellectual. Amma wanda ya haddace Ƙur'ani, ya san ma'anarsa da Larabci, yake iya tafsirinsa, kuma ya yi tarawihi, ya yi tahajjud, wai shi ba intellectual ba ne. To na rasa a wani wuri aka yi wannan ittifaƙin. Ni shi ne har yanzu ban gane ba wallahi, har a yau na gagara ganewa. In ba intellectual ba ne, da Allah ka koma makarantar ka ɗan yi shekara ɗaya ka gani.
Na'am.
In ka da an ka ganshin kai har sai ka fada kasu muna dan gaisuwa, ka ga aran ma za ka san abun ba wasa ba ne. Wallahi duk wanda ka san haddan Qur'ani, ka ga mutum ya haddace, za ka ga ko da ba ka son sa, sai ka ga kana girmama shi.
Na'am.
Don maganar ba karama ba ce. Tare da hakan fa Allah ya sauwaƙe masa ne, don wanda suke fara haddan su yi nasara ba su kai kashi 1 cikin 100 ba. Duk inda ake fara hadda, mun yi zaman tsangaya, ko wanda in sani a tsangaya har muka shiga muka kammala haddan Qur'ani a cikin tsangaya na karatun allo, muka tafi bai kammala karatun Qul ya ayyuhal kafirun ba. Har sunansa ake kira, sai a ce wane Kuliya, sunansa Kuliya din ma ya fi, don kowa a nan a kuliya ya zo ya same shi ya fice ta ya bar shi a kuliya yake. So haka a the ma mu kuliya muke ce masa, an ce kuliya shi kenan kowa san shi ne, saboda da ita ka same shi kuma da ka tafi ka bar shi. Hadda na Qur'ani muhimmin al'amari ne. Allah ta'ala ya taimake mu da aiki da Qur'ani din, shine muhimmi. Kuma akwai hatsari mutum haddace Qur'ani ya shiga wuta, don yana cikin mafi wahalar asara ka haddace maganar Allah ta'ala. Duk da Allah yana yi masu hadda gata, amma in dai har fajircin mutum ya kai shi wuta, al'amari ya lalace. Saboda me? Saboda masu haddan Qur'ani darajar su daban ne. Kai ko a kabari ai su ne na daban.
Na'am.
Ko binne mutane ake a cikin kabari ana hana gawawwaki, ai mai Qur'ani shine a gaba.
Na'am.
Allah ya rufa mana asiri. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya jika mahaifan malam ya kuma sadar da mu ga Ramadan cikin lafiya da imani. Amin ya hayyu ya qayyum. Don Allah malam, yayi zan gane ina kyautatawa ko muzantawa mutane a cikin babin mu'amala ta da su?
To, yadda ake ganewa ana kyautata wa mutane ko ana muzanta musu a hanya mafi sauƙi shine ka duba makwabtanka da ka zauna da su shekaru da yawa, kuma ya zama tsakaninka da su akwai zama na amana. Ka tambaye su, don Allah ni mai kyautatawa ne ko ni mai muzantawa ne? Wanda kasan suke da adalcin magana, suke da insafi, ka tambaye su. Haka Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya karantar da ake ganewa. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce qala rajulun linnabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya gaya wa manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, hadithin ya cikin Sahih na Ibnu Majah, hadithi na 3421, cewa kaifa a'lamu in ahsantu aw asa'tu? Ta ya zan yi na sani idan na kyautata ko ina muzantawa? Ta ya za a yi na gane in ni mai kyautatawa ne ko ni mai muzantawa ne? Sai manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi yake ce masa, idza qala jiranuka qad ahsanta faqad ahsanta. Wa idza qala jiranuka qad asa'ata faqad asa'ata. Wa idza qala jiranuka qad asa'ata faqad asa'ata. Annabi tsira da aminci tabbata gare shi cewa idan makwabtanka na ƙwarai, mutane masu nagarta, suka ce kai mai kyautatawa ne, to babu kokonto ka zo mai kyautatawa, don shaida su ake buƙata a lokacin. Idan kuma makwabtanka suka ce kai mai muzantawa ne, to tabbas kai din mai muzantawa ne. So da aka shaidan makwabci ake nema. In an ce makwabci, ka duba naka, sai ka duba wanda ya fi ka wadata da wanda ka fi shi, wanda ya fi ka shekaru da wanda ka girme shi, wanda ka fi shi wayewa da wanda ya fi ka, wanda ka fi shi ilimi da wanda ya fi ka, duka sai ka tara. Ba wai category ne ake nema su faɗa ba, a kowa. Idan makwabtanka na ƙwarai suka ce kai mai kyautatawa ne, to insha Allah kai mai kyautatawa ne. In suka ce kai mai muzanta ne, to kai mai muzantawa ne. Saboda me? Antum shuhada'ullahi fil ard. Ku bayin Allah nan shaidun Allah ne a bayan ƙasa. Abinda makwabta suka faɗa akan mutum waɗanda suke masu nagarta, to ita ce shaida a wurin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa duk ibadan mutum to ya tabbatar da makwabta zauna lafiya. Amma ba kuma ana nufin ka bari su cutar da addinin ka kai shiru don a zauna lafiya ba. Ba iya nufin a kai ka bango a riƙa cutar da kai kai shiru shine lafiya ba. A'a, ka mu'amalance su da kyautatawa da sakin fuska da kare mutuncin 'ya'yansu, ba za a cutar da 'ya'yansu da kai ba, da kuma ganin idan za a cutar ba su sani ba, ka ja hankalinsu zuwa ga abin da ke faruwa. Sun ji daɗi ko ba su ji ba, Allah ta'ala ne ya san ka sauke nauyi. Mafu?
Na'am.
Tayyib, don haka wannan al'amari ne da yake da matuƙar muhimmanci. Ka kiyaye, ka tabbatar tsakaninka da su akwai kyautatawa. Kyautatawa nan ba wai sai kai ka fi su wadata ba. Makwabcinka ko ya fi ka arziki, kana iya kyautata. Don kyautata ba wai a kuɗi ne kaɗai ka ɗauki kuɗi ka ba mutum ba. A'a, kyakkyawan makwabta na da hanyoyi da yawa. Ƙoƙarin jan hankalinsa kan abin da zai cutar da addininsa ko lafiyarsa ko dukiyarsa. Ƙoƙarin bincikar halin da yake cikin baka gan shi ba kwana biyu. ‘Ya'yansa mota za ta buge suka sa ido ka kame da yara ƙanana ka sa sun koma gida. In ka ga ‘ya'yansa suna rashin gaskiyar da kake zaton bai sani ba, ka ja hankalinsa ya sani. Ka je ƙauye ka dawo, kar ka damu da me zai ce, ka zo da tsaraba, sai ka aika tsintsiya gidansa ka ce gashi a kai gudumawa, shi kenan. Ka yi iya abin da Allah ta'ala ya sa za ka iya. Saboda me? Saboda kyautata wa makwabtan nan ba iya cikin mafi girman abu a addini. Hadisin da manzon Allah yake cewa innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Wannan hadisi da ke sahiha, hadisi na 45, cewa ni an aiko ni ne dan na karantar da ku kyawawan ayyuka. A dukkan kyawawan ayyuka da ya karantar daga cikin wanda hadisai ke da tsanani a kanmu da jan hankalinmu akwai na makwabta. Yanzu akwai matar da a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai ke faruwa, aka za ka tambayi manzon Allah akan ta, hiya imra'atu yuzkar min kathrati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha lakin tu'dhi jiranaha. Aka yi yabo akan ta, akwai yawan sallah, akwai yawan azumi, akwai ƙoƙarin sadaka, tana yawan sadaka, amma kuma manzon Allah tana cutar da makwabtanta. Sai manzon Allah ya ce hiya finnar, ya ce tana wuta. Wannan hadisi iya sahiha, hadisi ne na 190. Sai ya ce tana wuta. Wa yuzkaru wa tuzkar imra'a, aka ambaci wata mace, Yuzkar min qillati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha. Aka ce sai dai sallar ta kaɗan ne, azumin kaɗan, sadaka kaɗan, lakin tuhsin ila jiraniha, tana kyautata wa makwabtanta. Sai manzo Allah yake hiya fil janna, tana cikin aljanna. Duk da waɗancan sallah da azumi da sadaka akwai matsala, sai ta je aljanna don makwabta. Kaga kenan ashe ba wai kuɗi take ba su ba, dan wacce ta fi ba da kuɗin. Ga kuma hadisi da kowa ya san shi na Bukhari da Muslim, da manzo Allah ke cewa ne: ma zala Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuni. Hadisin yana Bukhari na 615. Jibril bai gushe ba yana jan hankali na akan makwabci, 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 har sanda na yi zaton idan ya ƙara dawowa zai ce mun idan na rasu makwabci na zai iya cin gado na, saboda girman haƙƙin. Kawai ina tsammanin in dai ƙara zuwa nan gaba kawai zai ce mun an sa makwabta cikin magada, saboda tsabar girman haƙƙi. Wannan ke bayyana mana haƙƙi na makwabta babban haƙƙi ne, amma yanzu ya yi ƙaranci. Mu yanzu fitinar da muke ciki a bariki ma shine yaushe ka samu ka san makwabcin naka. Shine fa babbar fitinar, kama san waye. Duka gidaje a kange suke mafiya yawa, da bakin kare a gate. Wuf an buɗe mota na shiga an kulle. To ya za ka yi kasan shi? Shine ma fitinar da muke ciki. In ba inda kake sanin gidan makwabta akwai mutum kawai shine shigan mota da fita da kukan kare. Ai kaga bala'i muke ciki. Is jarabawa ce, shine wahalar zaman bariki. Don wallahi ba haka muka ga iyayenmu suke yi ba. Duk abin da kaga iyayenka suka yi, kana so ka yi a barikin wani abu sai ya wahala. Yana cikin mafi girman alkhairin da nake tuna mahaifina da shi kenan, Allah ya ji kansa. Yanzu mu mun tashi akan haƙƙin makwabta. Ni na san lokacin da ya kai yayin mu makaranta tun muna ƙanana, da ya tashi kai su duk time da zai kai makarantar addini ko na zamani, duk 'ya'yan makwabta da ba su da hali sai ya haɗa da su yake kaiwa. Shi zai musu ɗinkin makaranta, shi zai sai takardu. A lokacin saboda ma ƙarancin sanin implication na hadisan canja suna, da yawa daga cikinsu har a yau suna biyarin sunan babanmu ne a matsayin mahaifinsu. Saboda me? Saboda ya tashi ya same su 'ya'yan talakawa ne, wasu kuma marayu ne. Har a yau suna biyan su, suna amsa suna. Wasu ba mu san babanmu ba ɗaya da su ba, sanda muka yi wayo shekara 12, 13 muka gane cewa waɗannan asali ba baba ɗaya ba ne, amma muna ƙanana ba mu gane ba. Kuma ba nan da zai fita ya siyo wani abun sha'awa duk kankantarsa, face mun san abu na farko shine ga na cikin gida ga na makwabta. To na in ma za mu ce a ba mu namu, da ce a'a, ku kai na makwabta ku dawo. So sai ka je da gudu ka kai na makwabta ka dawo don a baka naka, amma ba za ka zauna ka ci ba sai ka kai na makwabta. Lokacin da ya tashi a unguwar mu Pantami, gaba ɗaya community ba makarantar boko. Yayin mu sun kai makaranta, maimakon ya kai su wata anguwa, kuɗin aljihunsa ya cire ya fara gina Pantami Primary School. Lokacin ana ce mata Malam Kure Primary School. Da kuɗinsa ya fara, kuma shi ne ciyaman na PTA har muka yi wayo. Saboda me? Saboda in ya kai 'ya'yansa inda za su iya, tunda shi ake gani mai wadata a community, to 'ya'yan talaka ina za su yi? Ya gina public school da kuɗin. Mun tashi, duk wanda ya tashi a Pantami da kuma duk neighboring unguwanni ya san a cikin gidanmu aka fara sa wutar lantarki. Da kuɗin sa ya je har Plateau da Kaduna ta ƙoƙarin processing a zo a ja wuta a garin. Kuma da aka zo a ƙofar gidanmu aka fara ma duk makwabta sun da aka yi wutar lantarki, daga nan wutar ta fara yawo. So kaga abinda kullum nake gaya mana kenan, ma iya kwatanta karatu mu kuma magabatanmu, amma ba dai aikin ba. Za ka fi babanka ilimi, amma ka zauna ka ce wai ka fi babanka da taku, ka yaudari kanka. Za ka iya fin mahaifiyarka karatu, amma wallahi ba wai zumunci ba. Don in kai wasa ran da babu ita sai ka rasa ma danginka gaba ɗaya. Dan daman zumunci da riƙe taimakon ka ta riƙe maka shi, in ba ta nan kai wasa zumuncin ma ya kare gaba ɗaya. Allah ta'ala ya gafarta musu ya ji kansu. Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. So kyautata makwabta al'amari ne muhimmi. Allah ta'ala ya sa mu wani lafiya. In ba na fara karatun da wuri ba fa za mu karatun ba zai yi ba ko? Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 100 a littafin Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka fi sani da Shama'il al-Muhammadiyya. Muna cikin babi na ƙarshe, babu ma ja'a fi ru'yati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil manam.
Babi da ya zo yake bayani akan ganin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi a mafarki. حدثنا أبو داود سليمان بن سلم البلخي قال حدثنا النضر بن شميل قال قال عوف الأعرابي أنا أكبر من قتادة. Wannan hadisi yana cikin littafi na Talkhis na Shama'ilin Nabi na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, ƙarƙashin hadisi na 344, cewa Abu Dawud Sulaiman bin Salim al-Balkhi ya ba mu labari, ya ce haddathana an-Nadr bin Shumayl qala, ya ce qala Auf al-A'rabi. Auf al-A'rabi ya ce, al-Auf al-A'rabi shine Auf ibn Abi Jamila al-A'rabi, wanda a hadisi na baya da muka kira an kira sunansa. Idan mun duba hadisi na baya za mu ga riwaya da ta kawo magana akan Yazidu al-Farisi a
390.
Na?
394.
300 da nawa? Me farkon hadisin da za a tashi?
حدثنا عبد الله بن أبي زياد. حدثنا عبد الله بن أبي زياد.
Babu a nan ko? To bugun ne daban-daban. In ka ga wannan maybe yana gaba, akwai saɓani na yadda aka saka namba na hadisai din. A wanda ke gaba na din a nan za a tashi. Don muna tsaya sati daga gaba da ya wuce, na san na sa alƙalami na yi alama a wurin. So maybe bugun ne ba iri ɗaya da kai naka, akwai wannan da ya faɗa? So littafin da ke gabanka babu a littafin. To ina ga za a same shi a gaba. A muhallin shahid ne al-Auf al-Arabi an kira sunansa a hadithi na baya, shine Auf ibn Abi Jamila, Auf al-Arabi. A ƙarshen hadithi na ƙala Abu Isa da muka tsaya a kai can ƙarshe. To wannan Auf ibn Abi Jamila shine ya ce ana akbaru min Qatada, ni na girmi Qatada, wato Qatada ibn Di'ama ibn Qatada alaihi rahmatullah. Dukkaninsu guda biyu ɗalibai ne na sahabbai, sun yi karatu gaban Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. Sai ya ce shi ya girmi Qatada. Me hikimar cewa ya girmi Qatada? Me dalilin da ya faɗi haka da ya ce na girmi Qatada? Eh, menene hikimar da ya ce ana akbaru min Qatada? Hmm? Na'am. Waye fi wani ilimi? Na'am. Qatada ya fi me? Ana akbaru min Qatada. Asali ya ruwaito hadisi daga wajen Qatada, so yana nufin kenan yayi karatu gaban wanda shi ya girma. Shi ake cewa riwayatul akabir anil asaghir, wato manya su ruwaito daga ƙanana. Kana iya samun baba ya ruwaito hadisi daga ɗansa. Mafu? To shi zai ce ana akbaru min Qatada saboda ana ganewa da shekaru. So amma muhallu shahida nan shine wannan hadisi an ruwaito shi da sigar hadisi na baya wanda yake daga Auf ibn Abi Jamila cewa ra'aytu nabi fil manam zaman Ibn Abbas, na ga manzon Allah a mafarki a zamanin Ibn Abbas, sai na ga Ibn Abbas ga siffar da na gan shi da ita, har ya kwatanta cewa yana kama da Al-Hasan bin Ali. Sai Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa law ra'aytahu fil yaqza mastata'ata an tan'atahu fawqa hadha. Inda ka ga manzon Allah ma ido da ido, ba za ka iya ba da description ɗinsa, siffata shi fiye da yadda ka siffata ka gan shi a mafarkin ba. To da haka wannan hadisin da ya kawo kawai an kawo isnadin ne, to akwai matani irin na bayan cewa hadisin ya zo ta hanya ɗin da ya ƙara ruwaitowa ta ɓangaren An-Nadr bin Shumayl, cewa a wanda An-Nadr bin Shumayl ya ɗauko daga gare shi. So da haka an kawo isnadi biyu ne, amma matanin bayan shine matanin wannan. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. حدثنا عبد الله بن ابي زياد قال حدثنا يعقوب ابن ابراهيم السعدي، يعقوب بن ابراهيم بن سعد قال حدثنا ابن اخي ابن شهاب الزهري عن امه قال قال ابو سلمة قال ابو قتادة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رآني في النوم فقد رأى الحق. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi na 6996, daga Abdullahi ibn Abi Ziyad, daga Yaqub ibn Ibrahim ibn Sa'ad, daga Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Shihab az-Zuhri, daga bafansa Abu Salama, Abdurrahman ibn Abi Salama, qala ya ce, qala Abu Qatada, Abu Qatada ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce, man ra'ani, wanda ya ganni, fin naumi, ay ya'ani a cikin baccinsa. Wannan fin naumi din idraj ne. A da yawa sukan kashi a cikin hadisin, amma ba a hadisin yake ba. Ma'anan idraji shine kalmar wani mutum ta shiga cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har mai karatu ya ɗauka cewa wannan kalmar na cikin hadisin ne. Shi kuma ya sa kalmar ne don ya fassara maka bakuwar kalma ko don ya fito da jimlar fili don ka fahimce ta.
Na'am.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib, haka man ra'ani faqad ra'ani, kawai haka hadisin ya ce, man ra'ani faqad ra'ani, shine sai ya ce ayyani fin nawmi, wato in ka gan shi a mafarki yake nufi, don ba dama ka gan shi yanzu ido da ido saboda ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma a lahira ana iya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda a lahira ana iya ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon ganin sa, ya kuma ba mu ikon ganin annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya ce duk wanda ya gani a cikin bacci faqad ra'a al-haqqa, hakika ya ga gaskiya, wato al-haq din ni ya gani na gaskiya. Amma ba ka iya gane shi ka gani na gaskiya ba har sai in ka san siffarsa. Idan baka san siffarsa ba, ai ba za ka iya gani ba. So da ka shi sa in ka gan shi ba zai zama shi din ka gani ba har sai in abun da ka gani yana da siffa ɗaya daidai wa daida da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي قال حدثنا معلى بن أسد قال حدثنا عبد العزيز بن المختار قال حدثنا ثابت عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من رآني في المنام فقد رآني، فإن الشيطان لا يتخيل بي. وقال: ورؤيا المؤمن جزء من 46 جزءا من النبوة. Wannan hadisi ya zo a hanyoyi da dama a cikin Sahihul Bukhari, ya maimaitu. Daga cikin inda ya maimaitu akwai hadisi na 6944 daga Abdullahi ibn Abdurrahman, daga Mu'alla ibn Asad, daga Abdulaziz ibn al-Mukhtar, daga Thabit al-Bannan, daga Anas bin Malik bin Nadr bin Damdam radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, kale ya ce, man ra'ani fil manami, wanda ya ganni a cikin almanam, baccinsa, faqad ra'ani, haƙiƙa ni ya gani. Idan ya yi me? Idan ya san siffata. In baka san siffarsa ba, zai yi ka gane shi ka gani? Ba zai yi ba. Shi yasa sanin siffarsa ta hakika take da muhimmanci. Ka san yaya fiskarsa take, yaya gashin kansa yake, yaya idonsa yake, yaya murmushinsa yake, yaya kallonsa yake, yaya kirjinsa yake, yaya tsawonsa yake, yaya launin fatarsa take, idan an kira shi zai waiwaya yaya yake kallo, in yana tafiya yaya yake tafiya. Wannan su muka karanta a cikin shama'il duka.
Na'am.
To idan ka san waɗannan shine kana gani sai ka ce eh, to shi din ne.
Allah.
Kaga kenan karatun ya sa zaka ci riba in ka gan shi fiye da wanda bai yi karatun ba. Don wanda bai yi karatun ba, in ya je ga wani soki burutsu sai ɗauka shi ya gani. Amma kai kaga kana ga soki burutsu sai ka ce wannan kawai abu ghatu a halamin ne, maybe kawai ka ci dumame ne ko ka ci dan wake mai nauyi a dare. Ya saka ne sai ka gane ba shi ba ne. Saboda me? Saboda ka san siffarsa ta hakika. Shi yasa sanin siffarsa, ka san siffarsa ta hakika iya daga cikin mafi girman darajar da za ka san falalan waɗannan hadisai da aiki da su. Kuma za ka samu albarkar bushara.
Na cewa in ka gan shi ɗin bushara aka maka shi ka gani, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace fa inna shaytana, dan lalle shaytan, la yatakhayyalu bi, la yatakhayyal ai shine la yatasawwar wa la yatamathal wa la yatashabbaha bi. Duka wannan kalmomin ɗaya ne. Shaytan bai isa ya zo a sura ta ba, bai isa ya zo a misali na ba, bai isa ya kwatantu da ni ba. Shaidan na iya zuwa wa iyalinka a siffarka, yana iya zuwa maka a siffar iyalinka, yana iya zuwa ma a siffar mahaifi ko ɗa, amma bai isa ya zo a siffar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan iya daga cikin mu'ujiza ta musulunci. Bai isa ya zo maka a siffa ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, sai dai in baka san siffa ta hakika ba. Kuma yake ƙara tabbatar maka da gaskiyar addinin musulunci da mu'ujiza ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan shaidan bai sai sifatu da shi ba sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, ya ce wa ru'yal mu'min, kuma mafarkin mu'min, juz'un, wani ɓangare ne, min 46 juz'an minan nubuwa. Wani ɓangare ne ɗaya daga cikin ɓangare 46 na annabta. Idan kana mumini, kana mafarki, kana ga abubuwa a mafarki, wannan abun da kake gani a mafarki din, idan aka raba annabta gida 46, to wannan kashi ɗaya ne a cikin 46. In an raba annabta 46 times ko, to wannan kashi ɗaya ne a ciki. Ai babban abu ne. In ban da wani na ka taɓa jin an ce ga wani falala da ya kai kashi ɗaya cikin ɗarin annabta ma? Amma ru'uyar mu'min, mafarkin mu'mini aka ce, ba fa kowa ba, mai imani da Allah. Saboda in wani ba fa mu'minin ba ne, shi fa duk mafarkinsa ya kare akan duniya ne. Yanzu wani kullun ya kwanta mafarki kawai zai gan shi ne ana ƙwallo Manchester City da Manchester United. Idan suna da wasa, kafin ayi wasan sai mafarki sau 10. Sai ga yana tunanin muna da away, muna da away, kusuwa kuna da away, kusuwa kana da kana yi ba su wasu kana yi ba, wasu suna da away. A je a yi wasan a yi nasara a kansu, ya zo ya zauna da kowa faɗa yake, ka sai sun ci mu fana home and away, wai home and away, wai ci su, ko ya shiga damuwa. Kada waye san da kai a cikin su, waye taɓa sauraron ka? Wai sa kai a wahala, kare da gudun layya. Tsabar sa kai a cikin damuwa, ba abin da ya shafe ka damu. Wai za a yi layya ne, kare sai ya gudu, wai mai ce layya fa za a yi. Gaga ai akwai sa kai a damuwa. Me haɗa mai layya da kare? Tama shi mu'mini, saboda alaƙarsa da addini, mafiya yawan mafarkinsa na da alaƙa da addini. Sai ya mafarki gashi ana dawafi a gindin Ka'aba, a gashi nan kawai wansa ko mai gidansa ya ce ya biya masa kujerar aikin hajji, iya ta murna kaza kaza, ga sunan ya ji ya karɓo jakar zuwa aikin hajji. Shi ne irin mafarkin ba kawai za ka ga ya ɗamfana ne ga addini. Ya yayi mafarki insha Allah ta'ala zai samu karuwa, ɗa namiji ko ya mace, irin waɗannan su ne mafarka. Amma in mafarkin duniya ne, wani sai kwanta mafarki sai tunanin wai gashi nan a garinsu, a state capital ɗinsu, haka kawai an buɗe masa CBN ya shiga ciki, ba kowa a ciki. So da ka shiga sai ka yi naka ne. Ai kai gasa akwai sa kai a wahala. Kawai mafarkinsa kenan, sai ya zauna ya kai mafarki na haka yana fasa, yana ɗiba, wai yana ɗiba, sai ya farka sai ka ji sai ga yana haka, wai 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 ina ma da gaske ne. Ina gani na kama tashar wani, amma ban ce ka faɗi kanka ba, amma in dai na gane dai zan gane, don zan ji za a yi dariya ko murmushi ko. To, so da haka mafarkin mu'mini, annabi ya ce ru'yal mu'min, sai ya ce mafarkin mu'mini. Saboda me yasa mu'mini ke dace a mafarki? Saboda imaninsa iya da gaskiya. Sidiqul iman yasa bai cika yin mafarki ya zama kuskure ba. Bai cika yin mafarki ya zama kuskure ba. Me dalili? Imani.
Asdaqukum hadithan asdaqukum ru'ya. A cikin wanda suka fi kowa gaskiyar labari, to sun fi kowa kuma gaskiyar mafarki. Idan a cikin ku akwai wanda bai taɓa yin ƙarya ba, to yana da matuƙar wahala ya mafarki ya zama ƙarya ne. Idan wani kuma ya zama duk taɗinsa zuƙi ta malla ne, to in aka yi wasa duk mafarkinsa zuƙi ta malla ne. Yau yi mafarkin an bashi sarkin garinsu, gobe ya mafarkin wai an bashi shine sarkin Makka, jibi ya mafarkin wai ya zama shugaban ƙasar Amerika, gata ya mafarkin wai ya zama tsuntsuwai, ya zama jirgin sama iya tashi shi da kansa, citte mafarkin wai ya zama rijiya. Shi kadai fa zai kai wannan. Wani abun ma idan ya farke tashi da kansa bai ma san me ba, saboda abun ma ba zai fassaru ba. Mutum sai muka yi mafarkin wai ya zama kadangare. To ai kaga me dalili? Saboda ƙarancin gaskiyar labari kan sa mutum ya zama mafarkinsa ma duka shirme ne. Amma masu gaskiyar mafarki ko gaskiyar labari suna dacewa a mafarki matuƙa da gaske. Ko mu a cikin zuriyar mu na san akwai baiwar Allah cikin family, extended cikin family mu akwai wanda na san iya da matuƙar wahala ta yi mafarki zama ba gaskiya ba. Ni dai na san ta yi mafarki wanda na sani ya fi guda 50, kusan kowanne Allah ya tabbatar da shi. Allah ya tabbatar da shi. Kuma a cikin gidanmu. Ya fi wanda na sani. Ba zan iya tuna mafarki ɗaya da ta yi wanda ya zama ba gaskiya ba. Har yanzu ba na tuna guda ɗaya. Na ƙarshe da nake tuna wanda ta yi rasuwar ‘yata, Allah ya ji kanta ya gafarta mata, ta gani a mafarki kafin faruwar abu. Kuma da safe muka yi magana ta gaya mun, amma ba ta bani sai ta ban a dunkula kawai a yi haƙuri kaza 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 kaza. A cikin takaitaccen lokaci kuma sai rasuwar yanzu. So haka abun yake, a kodan da suke da gaskiyar mafarki da yawa, wasu kuma mafarki da yawa ba su cika yi ba. Wani yanzu sai shekara 3, 4, 5, 6 bai taɓa yin mafarki ba. Akwai irin wannan nan? Akwai wanda ke akalla wata 2, 3 bai mafarki ba? Ko kullum sai kun yi? Ba ka wai zai ba ku sarautar mafarki ya zama kullum sai kai mafarki aiki ya jika. Eh? Allah ya sa mu wanye lafiya. So saboda haka shi mafarki da aka kwatanta shi da cewa kashi 1 cikin 46 ne na annabta, wanda yana bayyana falalan mafarki ne da har ya zama shi ba ɓangaren annabta ne. Yana daga cikin alkhairansa kuma iya cikin mubashirat, hanyoyi da Allah ta'ala yake ya isar da labari na bushara ko abin da ya kama da haka, ko ya nuna abin da zai faru nan gaba ga mutum. Yana daga cikin hanyoyin da Allah ta'ala yake bi tun yanzu ba a wahayi, ba a saukar da Qur'ani. So daga cikin hanyoyin da ake samun wani abu akan da zai faru a future shine mafarki. Mafarkin nan bushara ne, kuma ajilu bushral mu'min ne, amma wa ma'a zalika kuma bai zama duk abin da ya faru a mafarki a gaskata ba. Yanzu wani ya mafarki duk gaskiyar labari zai mafarki ya ce an ci a riƙa yin sallah khams salawat sun zama salloli 10, ba za mu masa biyayya ba, don ba dama mu ɗauki shari'ar addini daga mafarki. Shi dai kawai wani abu ne na labari da ake kyauta da zan yana iya faruwa inda labari ya faɗa, kuma wannan kwatankwacin gaskiyarsa a labari, kwatankwacin gaskiyarsa a mafarki. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. حدثنا محمد بن علي قال سمعت أبي يقول قال عبد الله بن المبارك إذا ابتليت بالقضاء فعليك بالأثر. Wannan hadisi asar din ya zo cikin talkhis na Sheikh Muhammad Nasiruddin bin Nuh Al-Albani rahmatullahi alai a hadisi na 351 cewa Muhammad bin Ali ya ruwaito daga babansa cewa ya ji Abdullahi bin Mubarak yana cewa idza butulita bil qada. Waye Abdullahi bin Mubarak? Waye Abdullahi bin Mubarak? Man huwa Abdullahi bin Mubarak? An san tarihinsa ko?
Na'am.
Ba da lokaci mai zuwa da zan ba ma kissarsa na da abun sha'awa matuƙa da gaske a ciki, musamman tun daga kissar babansa, ta yadda babansa Mubarak asali bawa ne, ya yi riƙon amana da gaskiya har ya kai matakin da aka ba shi mamar Abdullahi. Mai gida yake da shi yana bawa, mai gidan ya ba shi amana mai nauyi, amana ta dukiya mai nauyi, kuma da ta abinci, kuma iya jin yunwa, yana cikin halin buƙata, tsananin halin buƙata, amma ya ƙi cin abincin saboda an ce mar amana ne, ba a ce ya ci ba. Akan wannan mai gidan nasa ya ga ba abin da zai saka masa da ita sai mace. A lokacin da zai ba wa shi bawan nasa, ya ce zan yanta ka Mubarak, na ɗaya, na biyu zan baka ƴata, amma ƴarta wannan makahuwa ce, gurguwa ce, kuturwa ce, kuma kurma ce, amma Allah mata baiwa da takawa, akwai takawa. Za ka ci wannan jarrabawa? Za ka ci jarrabawa? Sai ya ce tana da takawa, ya ce na'am tana da takawa, sai ya ce ya amince. Ai ba a kin abu mai takawa. Ashe a lokacin a garin ma ba wanda ta kai ta kyau. Abin da yake nufi da makauniya ne, ashe idanta bai taba kallon haramun ba. Kurma ce, iya nufin kunnanta bai taba jin abu na haramun ba. Gurguwa ce, a sanin ubanta ba taba zuwa wajen sabon Allah ba, tarbiyyar da ya mata a gida. Hannunta cewa kuma kuturwa ce, ba ta taba kama haramun ba. So da yake ya amince sai aka ba shi. Ashe a garin ma ba mace mai kyan halittarta. An yanta shi a bawa, kuma ya samu mata kuma yar ogansa. Gaga wani gardi a nan. Amma tsakanin Allah baka da aure? Yawwa, ai na gane. Ai yadda ya yi numfashi ni na san akwai magana. Ya san numfashin gwagware ma daban ne. Allah ya rufa mana asiri. Wanda ba su da aure, Allah ya ba su abokanan zama na ƙwarai salihai. Allah ta'ala kuma ya sauwaƙe musu hanyar rayuwar aure na halal. Allah kuma ya ba su zuriya tayyiba. Mu ma Allah ya sauwaƙe mana rayuwar aure na halal. Allah ya albarkaci 'ya'yan da ya ba mu, ya kuma ba mu zuriya wacce take tayyiba. Allah ta'ala ya haɗa mu a cikin aljanna dukkaninmu da zuriyarmu da iyayenmu da malamanmu. Abdullahi ibn Mubarak ya ce, idza butulita bil qada, idan aka jarrabe ka da alƙalanci, ka zama alƙali, fa alayka bil athar, ina maka wasiya da kai riko da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine al-athar a wurin, kai riko da ingantattun hadisai. Saboda me? Saboda sana'ar alƙalanci na cikin sana'a da tafi kowace hatsari a duniya. Musamman alƙalin da ya ce yana shari'a ce ta musulunci, shari'a ce mai tsananin hatsari, don sana'a ce da sai mutum ya dage ya fi ƙarfin shi ya shiga aljanna da ita. Saboda me? Saboda ana iya sai da gaskiya. Mai yiwa talaka ya kawo ƙarar mai kuɗi, mai yiwa talaka ya kawo ƙarar shugaba, mai yiwa wanda bai da galihu ya kawo ƙarar mai galihu. Duk waɗannan wurin in ba ka da adalci ba ka tsaya a kai ba. A zamanin sahabbai fa an ji an yi shari'a, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yana amirul mu'minin, sulkensa ya faɗi, bai Yahuda ya ɗauke, ya kai ƙara wajen alƙali. Shi Ali ibn Abi Talib ke biyan alƙalin albashi. Ya kai ƙara ya ce sulke na ya faɗi, bai Yahuda ya ɗauke. A ƙa'ida ai albayyinatu alal mudda'i. Shi yayi da awan nasa ne aka ce ka shaida, ya ce ba yi da shaida, don shi kaɗai ne yake tafiya sulken ya faɗi. Shi kuma bai hude ya rantse. Alkali ya ce to Ali ibn Abi Talib, bana kokwanton gaskiyarka, amma muna hukunci ne da ƙarfin hujja da dalili. Tunda kai ba ka da shaida, shi kuma ya yi rantsuwa, dole shi za a barwa. Ba wai da ina kokwanton gaskiyarka ba, sai dai muna aiki da abin da yake na ka'ida ne a alkalanci. Sai na Ali ya ce yadda kai daidai ne, ya haƙura. Bai Yahuda ya ga da gaskiya ci sulke, kuma wannan alƙalin musulmi ne, kuma ya kawo karan shugaban musulmai, kuma ya yi nasara.
Akan wanda ya musulunta.
Allahu Akbar.
But a yau rashin sanin ka'idan aiki ya sa an maida wasu kotuna yadda ka san wasan kwaikwayo. Yadda ka san wasan kwaikwayo, matsala karama sai ta shekara 10 a kotu. Kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma a je a yi ta jagwalgwala abu, gashi nan gaske da ce, amma a yi ta jagwalgwala ta, a yi ta jagwalgwala ta, har ka gagara gane kan abu, har wanda suka fara shari'a ma su rasu, sai wani abu ya zo sai a transferring account, sai a ce za a sake sabuwar shari'a. Haba, in al'amarin alƙalai ba su tsaya akan gaskiya da amana ba, to yana cikin abin da ke gayyato fushin Allah subhanahu wataala, yana gayyato fushin Allah. Shi yasa duk alƙalai zai alƙalanci, duba mai Qur'ani ya ce, mai sunna ta ce. Musamman a cikin sunna an samu fassarar ayoyin Qur'ani da yawa da suke magana akan hukunci na shari'a da alƙalanci. Alƙali ya fahimci sunna, ya san ingantattun hadisai, ya hukunci da su. In a ƙauye ka je, wani alƙalin kansa ga shi alƙalanci yake, amma ko Bulugul Maram bai iya ba, wallahi bai iya ba. Iya syllabus nan da ya je diploma a legal and Islamic studies, ya haddace ɗan hand out ɗin nan da karin magana da quotations, ya gaba da merit, ya fito zama alƙali. Haka kawai sai ya haɗa rawani ya zauna. In ya zauna ya ga iya san wannan, bai san wannan, sai ce wannan ne mai gaskiya. To a nan ne fa ake ma asalin ɗan waken a ƙauye, saboda shi kwata-kwata karatun ma bai fahimta ba. Alƙalan da da suka karanta har Muktasar na Shehu Khalil, da kawon zai kawo maka shi. Amma yanzu nawa suka san sarƙaƙiya? Nawa suka san ma hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba? Kawai iya hand out ɗin nan ya zo duba da duk abin da bai cikin da shi ke nan kawai ba ruwansa, yadda yake so haka ne. Shi yasa mu duba jima sai ce idabtulita, sai ce in aka jarrabe ka da alƙalanci. In bai ce fa aka taimake ka ba, saboda mai cikin jarrabawa fa akwai alheri, akwai sharri. In an ce jarraba shine ka hau kan wata gada, kan wani siratsi, ko ka ƙetare ka tsira, ko ka faɗi ka halaka. Shine idza butulita bil qada fa alayka bil athar. Kar ka yadda kai hukunci da son rai, ka duba me hadisai suka ce, shine al athar. Kai riko da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa malamai suka yi ta hidima akan ingancin hadisai. Muna da takardu na hadisai ingantattu, ga Aljami as-Sahih na Imam Bukhari rahmatullahi alaihi, ga irin Sahih Muslim, ga Muwatta ta Imam Malik rahmatullahi alaihi, ga Sunan na Imam Nasa'i rahmatullahi alaihi, ga irin hidima da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi wa hadisi a wannan karnin da lam yujad mithluhu. Cikin abin da ya bayyana gare mu, babu wani wanda ya zai wa sunna hidimar da wannan bawan Allah ya yi. Lokacin da ya samu kansa a cikin maktabatu al-maktabatu zahiriyya, maktaba ce da take da takardu makhtutai ma wanda ma wasu ba a taɓa rubuta su ba na hadisi a duniya, rubutun hannu ne duka. Maktaban nan san da ya gama da ita, labirari ne mai girma. A can ya koma ya zauna, a nan yake kwana. Zai fita da rana ya je buɗe workshop ɗinsa yana gyaran agogo. Duk agogon da aka kawo, ya zauna ya sana'a na awa 2, 3, ya samu kuɗin abinci, shikenan sai koma maktaba ya tattare, a nan ya zauna. Shi yasa an ka ɗauki manya-manyan malaman hadisi a zamanin nan, irin su Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini, su Sheikh Abdul Muhsin Al-Badri, su Sheikh Shu'aib Arnaut, su Sheikh Abdul Qadir Arnaut, har su marigayi Ahmad Shakir rahmatullahi alaihi, duka in ka ɗauka sun sallama akan gaba gare su shine Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi. Wani lokaci suna iya hukunci a hadisi ya fi nasa, amma dai zama wai kuduwa a duniyar hadisi sun sallama cewa shi yake gaban kowa. Baiwa ce ta Allah. Haka Allah yake ba mutum baiwa. Babu jami'ar da ya je karatu, gaban malamai ya zaga, babansa ya karantar da shi, mamar ta yi, ya tashi a Urdun, nan ƙasar Jordan ne, ya yi zaman Siriya, malamai ta bi yana karatun zaure, har jami'ar Islamiyya suka ga aikinsa a shekarun baya, wajen shekara kaman 70 da suka wuce, suka tura ma akan ya zo jami'a ya karantar, ya zo jami'a ya karanta. Su lokacin da yake daman da musu ba shahada certificate ba ne, ilimin ne. Sai ya zo shi yake samar da professors a hadisi, shi kuma bai je ya yi ko digiri a hadisin ba.
Allahu Akbar.
Saboda daman ba wai certificate ne muhimmi ba, sanin shi ne muhimmi. Shi yasa Sheikh bin Baz rahimahullah yake ce al-aqida salafiyya khairun min ash-shahada al-alamiyya.
Allahu Akbar.
Ingantacciyar aqida ya fi certificate muhimmanci.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib, don haka hadisai ingantattu wanda bawan Allah ya yi hidima a kansa, a kansu gabaninsa ga irin su Sheikh su Ibnu Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi. Ajazatin nisa ayyalid mithla. Ana mar kirari da cewa an kalubalanci mata tun daga zamaninsa zuwa yanzu akan a haifi kamar sa an gagara. Wato mata ga fili ga mai doki. In akwai wanda ta isa ta haifi kamar Ibnu Hajar, shine wai an kalubalanci mata a sake kamar sa an gagara. Ka je ka ga yadda yake lelaya a cikin Fathul Bari, ya kawo maka hanyoyin hadisai 30, 40, kuma da kayi ke rubuta su. Duk hanyar da hadisin ya kasu ya maka, ya zaga ya kawo maka isnadin. Kuma a nan ƙasar Misir ya rayu, a magana mafi yawan rayuwarsa a nan ya yi ta. So sunna akwai wanda sun mata hidima iyaka. Can zangon farko ga su Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi, gabanin su ga su Imamu Malik rahmatullahi alaihi, Imamu Darul Hijra, akan yi wa sunna hidima ya rubuta fatu, ya rubuta littafin Muwatta Malik. حدثنا محمد بن علي قال حدثنا نذر بن شميل قال أنبأنا ابن عوف عن ابن سيرين قال هذا الحديث دين فانظروا أما تأخذون دينكم. Wannan ya zo a cikin muqaddima ta Sahih Muslim a nan ba na 26, cewa Muhammad bin Ali ya ba mu labari daga Nadir bin Shumayl, ya ce Ibn Auf ya ba mu labari daga Muhammad bin Sirin, ya ce hadal hadith, wannan hadisi din dinun, addini ne. Waɗannan hadisan da muke karanta, haddathana haddathana, ya ce addini ne.
Na'am.
In ji wa? In ji Muhammad bin Sirin. Don haka fanzuru, ku yi dubi, amman ta'khuduna dinakum, daga wajen wa kuke ɗaukan addininku? Ku buɗe ido ku duba a wajen wa kuke koyan addininku. Shi yasa Abdullahi ibn Mubarak ya cewa al-isnadu min ad-din.
Na'am.
Walaula al-isnad laqala man sha'a ma sha'a. A muqaddima ta Muslim namba na 32 yake cewa isnadin hadisi, haddathana fulan, haddathana fulan, haddathana fulan, iya daga cikin addini. In ba dan akwai isnadi chain na masu narrating hadisi, narrators ba, masu rawaito hadisi, wane ya ce wane ya ce, ba dan akwai isnadi ba da kuwa sai buɗe baki ya ce manzon Allah ya ce. Yanzu kana ce annabi ya ce, sai mu ce a wani littafi, na isnadin?
Na'am.
Saboda shi isnadin addini ne. Dan wannan malamai suka tsaya aka yi ta rubuta takardu ingantattu na hadisai, ga Sahihul Bukhari, ga Sahih Muslim da makamantansu. Aka zo aka rubuta hadisai, littattafai na hadisai da suke da'ifai da mawdu'ai, ga al-mawdu'atul kubra na Ibn al-Jawzi min babin misali, ga takardu da dama, ga ko nan kusa kusa ga Silsilatul Ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a wa atharuha sayyi fil umma. Kaga duka takardu ne da aka tantance hadisai gurbatattu da wanda suke gura gurbi da wanda ba su inganta ba kenan gaba da aka ce wannan ba su tabbata ga manzon Allah ba. Kuma duk yadda mai ƙarya ya so ya yi ƙarya ya jingina manzon Allah, sai an samu gwaraza a cikin malaman hadisi sun ce wannan ba maganar manzon Allah ba ne, kuma sai sun tantance hadisi sun tabbatar maka. Bare a yanzu da muka yi sa'a, kusan kowane hadisi in dai an nakalo shi to an rubuta shi, ba dama ka kasa an duba ina isnadin yake, a wani littafin yake. Shi yasa an samu Sheikh Ahmad Shakir akan idan mutum yana so ya zama ya san hadisai gaba ɗaya da aka rubuta su, wani takardu zai karanta, ya ba da takardu akalla guda 57. Ba wai volume 57 ba, a set set, wani set da za ka samu akwai sama da volume 40 ma a cikinsa. Ya ce sai ka san waɗannan gaba ɗaya tukunna zai iya yiwuwa ake zaton ka san hadisan da aka rubuta. Aka samu Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi aka ce ga abin da Sheikh Shakir ya faɗa, ya ce ya wafaka duk takardun da ya faɗa, amma akwai ƙari. Sanda ya nakalo wasu hadisai bai wuce ko ɗaya a wasu takardu ba da a cikin nan ɗin ba sa ciki. To yasa malaman hadisi, in ka san wahalan da suka sha akan hadisi, za ka riga ga girman su. Ba wai aiki ne na malalata ba, aiki ne na gwaraza sosai.
Na'am.
In ka karanta tarihi za ka je kana ƙaunar malaman hadisi, saboda sun sadaukar da rayuwarsu Don su yi wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hidima. Malam ya kawo nan hadisai guda biyu na ƙarshe akan isnadi da kuma hadisi don ya bayyana mana muhimmancin dogaro da ingantaccen hadisi. In za ka dogara, ka dogara ga hadisi ingantacce. Da ifin hadisi ko mawdu'i gura gurbi ne, ko da a cikin fada'ilul amal, wato aiki mai falala, in ka haƙura da shi, shi yafi, saboda mai duk falal da kake nema to akwai a cikin ingantaccen hadisi. So a haƙura da hadisi da'ifi da mawdu'i, ajiye shi a gefe, a riƙa aiki da hadisi ingantacce. Wannan yasa duk time da za mu karantar sai mun dage zama hadisin da za mu faɗa sai ya inganta. In bai inganta ba, na garajen faɗan hadisi a nan. Saboda mai? Saboda hadisi ingantacce shine hujja, amma da'ifin hadisi ba hujja ba ne. Ingantaccen hadisi shine hujja. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Wannan shine ƙarshen littafi din. Allah ta'ala ya sa ya zama hujja gare mu, ba hujja akan mu ba.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim.
Amin.
Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.
Amin.
Allahumma ihdina fi man hadayt.
Amin.
Wa afina fi man afayt.
Amin.
Wa tawallana fi man tawallayt.
Amin.
Wa barik lana fi ma a'tayt.
Amin.
Wa qina wasrif anna sharra ma qadayt.
Amin.
Fa innaka taqdi wa la yuqda alayk.
آمين.
إنه لا يذل من واليت.
آمين.
ولا يعز من آديت.
آمين.
تباركت ربنا وتعاليت.
آمين.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك.
آمين.
ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك.
آمين.
ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين.
ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا.
آمين. آمين.
واجعله الوارث منا.
آمين.
واجعل ثأرنا على من ظلمنا.
آمين.
وانصرنا على من آدانا.
آمين.
ولا تجعل مصيبتنا في ديننا.
آمين.
ولا تجعل الدنيا أكبر همنا.
آمين.
ولا مبلغ علمنا. ولا إلى النار مصيرنا. واجعل الجنة هي دارنا. ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا.
آمين.
اللهم ارحم أمهاتنا وآباءنا وإخواننا.
آمين.
اللهم ارحم أمهاتنا وآباءنا وإخواننا.
آمين.
اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا.
آمين.
اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا.
آمين.
اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا.
آمين.
اللهم كن معنا ولا تكن علينا.
آمين.
اللهم ول علينا أمورنا خيارنا.
آمين.
ولا تول علينا أمورنا شرارنا.
آمين.
اللهم آمنا في أوطاننا.
آمين.
اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا.
آمين.
اللهم تقبل دعاءنا.
آمين.
اللهم آت نفوسنا تقواها.
آمين.
وزكها أنت خير من زكاها.
آمين.
أنت وليها ومولاها.
آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم اجعل هذا الكتاب حجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعل هذا الكتاب حجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعل هذا الكتاب حجة لنا لا حجة علينا. اللهم بلغنا رمضان.
آمين.
اللهم بلغنا رمضان.
آمين.
اللهم بلغنا رمضان.
آمين.
اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان.
آمين.
اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان.
آمين.
اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان.
آمين.
اللهم اغفر لذرياتنا. اللهم اغفر لذرياتنا. اللهم اغفر لذرياتنا. اللهم اغفر لمن سبقنا بالإيمان. اللهم كن معنا. اللهم تقبل دعاءنا.
آمين.
اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء منا.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد.
آمين.
الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة واجعلنا للمتقين إماما.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilayk.